بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Muna nan tafi tare da ku da 'yan kuskuren da ake samu daga wa'ansu daga cikin alhazai in sun zo aikin haji. To mun kai kuskure na bakwai, shine in aka sauko daga Arafa aka zo Muzdalifa cikin wannan daren, to da an zo mutane sai a yi arwalla, kuma ana so a yi sallar magariba da lisha, jam'u taqdim ga wanda suka zo tun da wuri-wuri, wanda kuma sun yi dare ya zamanto jam'u ta'khir. To wanda suka zo innan wajen sallah sai mu tadda mafi yawa sun mai da fuska ba wajen ƙibla ba. Saboda mai? Saboda ba tambaya. Wa'ansu kuma suna nesa da masallaci, dan kaso dan suna nesa da masallaci ba sa sanin ƙibla take. To kowane da ya zo ya tadda, to shi wannan alhajin da kaga yana sallah shi baƙo ne, ya yi kuskure, kai ma sai ka zo ka mai da fuska inda ya yi, to sai ka tadda wa'an suna sallah da yawa. To abin da ya kamata mu kiyaye ƙibla, mu tambayi 'yan gari, mu tambayi duk wanda muka gani zai san inda ƙibla take, sai mu sallah daidai. Gaskiya kuskure ne, kuma abin da har ya kai in ma ka ce mutum ba zai ji ba, saboda shi yana ganin mafi yawa duk ga su fuskar su sun maida ta nan, shi ko gurin da ake sallah gurin wa'ansu ya dace ba da ƙibla ba. Muna nufi wanda suke nesa da masallaci, wanda suke kusa da masallaci almash'ar alharam, wannan za su gane ƙibla saboda za su ga kaka masallacin yake, kuma za su ga mutane ka suke sallah. To wanda suke nesa su kiyaye da tambaya ka ƙibla take, kaka inda harami yake, don su mai da fuskar su daidai a yi sallah. Wannan kuskuren shi ma da kuskuren da muka gani. Daga ciki kuma kuskuren da muke gani an suna in aka gama aka zo an gama dawafi, an gama Safa da Marwa, za a je a yi aski ko sassaye. To wa'ansu sai a zo a ɗan taɓa gashi daga dama ko daga hagu kaɗan sai a bari. Wannan rage gashin ba sassaye sunan shi ba, wannan bai yi ba. Mai sassaye ya gama gashin shi ya rage gashin shi da kayan shi duka, ya zamanto ko ina an taɓa shi, ko kuma ya ƙwal shi ya fi lada. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma masu yin ƙwal kwabo aski gaba ɗaya addu'a ya musu so uku, ya maimaita har so uku. Wanda kuma suka yi sassaye suka rage gashin kansu duka an musu addu'a sau ɗaya. Don haka irin wannan rage gashin kar mutum ya, wannan mata ne suke haka, sai su ɗan taɓa gashin su daga gaba kaɗan, daga baya kaɗan ya isa, saboda mace kyawunta a gashin ta yake, bai kamata ba ta ya aske kanta ko kuma ta rage gashin ta da yawa. Amma kai namiji wanda yake Allah ya hore ka da aski, ka yi ƙwal ko kuma ka yi sassaye ka rage gashin kanka duwa, wannan kuma yana cikin wajiban haji. Kowa ya san wajiban haji ne, abu ne mai ƙarfi wanda ya kamata a yi, wanda Allah subhanahu wa ambata har cikin Qur'ani: laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq latadkhulunna al-masjid al-harama in sha Allahu aminin in sha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Sai Allah ya fara da aski ƙwal, muhalliqina, sai kuma ya ƙara da biyu masu sassayar mai gashi, ya ce wa muqassiri, masu ragewa. To wannan abun dan ka san wajibi ne, ambace shi Qur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi, kuma Annabi da kanshi ya yi, sahabbai sun yi. Kai kuma ka zo ka ɗan taɓa gashin kaɗan daga dama kuma daga hagu, kuma ka ce ka yi sassaye, wannan abun bai yi ba. To tun daga yanzu mutum ya yi shiri, tun da dai gashin ka tsadar shi ba ta yi tsadar aikin hajin ba. Don haka ka yi aikin ka mai kyau, ka samu lada cikakke, shi ya kamata. Daga cikin kuskuren da muke gani gurin wa'ansu alhazai shine wa'ansu suna tsammanin zuwa ziyara Madinatul Munawwara, suna tsammanin yana cikin aikin haji. Har wani lokacin ma wanda bai samu ziyarar Madina ba sai a ce aikin hajin shi bai yi ba, ko kuma hajin shi bai karɓu ba. Wannan kuskure ne. Aikin haji bautar Allah ce daban, kuma ziyara ta zuwa Madina, ziyarar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ita kuma bautar Allah ce daban. Kuma in aka je ziyarar masallaci ake cewa ba inda Mutane ba suka saba sai su ziyarar kabarin Annabi, ziyarar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam mai girma, saboda wannan ziyarar tana cikin aikin haji, tana cikin abin da Annabi ya ce ai tun yana da rai. To tun da yana da rai, ina kabarin yake? Ina kabarin yake? Don ka san sai kuma aka manta asali, aka koma aka riƙe can abin da ba yake ba asali ba. Ziyarar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, ya ce la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid. Sai ya ce al-masjidul haram wa masjidi hadha wal masjidil aqsa. Sai ya ce al-masjidul haram fa masallaci mai girma na harami na Makka. Sai kuma ya ce wa masjidi hadha, masallaci na wannan ma'ana na Madina, kuma sannan wal masjid al-aqsa. Kenan ziyara ga masallatai a guda uku shine ziyara wanda ya kamata. To in ka isa Madina ka kai wannan ziyara kuma, sai kuma ka fara ziyara zuwa ga kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kabarin abokanan shi guda biyu, Abubakar wa Umar radiyallahu anhuma, da kuma kabarin Baqi, kuburan Baqi wanda za a samu manya-manyan sahabbai suna nan, da kuma kabarin shuhada Uhud. To wannan ziyara ita ce ziyara wadda take sunna, kuma inda ta zama sunna, mutum ya kai ziyara ya je ya musu sallama, ya musu addu'a. Amma ba ta cikin ziyara wadda mutum zai je rinka roƙon wanda suke cikin kabarin, ko kuma ya rinka cewa Allah ya bashi, yana roƙon Allah a gurin kabarin da cewar ya samu albarkacin kabarin don addu'a shi ta samu shiga. Wannan duba daidai ba ne. To amma dai mu kiyaye ziyara ta sunna shine mu ziyarci masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ba ta da alaƙa da haji, wanda in ka ga dama sai ka zo ka tafo da garinku musamman da niyyar ziyarar masallacin Annabi, ya halitta. Kuma wata shekara ka zo da garinku musamman zuwa Makka saboda haji ko umra, ya halitta. Kaga wannan daban, wannan daban, ba lalle ba sai a haɗa su. Amma cewar wane ya yi haji bai je masallacin Annabi, hajin shi bai karɓu ba, wannan magana ba daidai ba ce, saboda ba lalle ba ne. In ka samu dama ka je masallacin Annabi kai ziyara, in kuma baka samu dama ba, don wa'ansu suna zuwa wani lokacin musamman su je Madina, kuma bayan haka su zo haji kadai, ba sai sun je Madina ba. Daga cikin kuskuren da muke ganin shi gurin alhazai ga shi ne na 10: in mutum ya kai ziyara a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya samu ladan sallah a cikin shi, ko farilla ko nafila, to ya zo kuma zai gaida Annabi, ya ce salam gurin zo wajen kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi tsaye da ladabi, babu daga murya, sai ce: Assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah, assalatu wassalamu alaika ya afdal khalqillah, assalatu wassalamu alaika. Ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam da abun da yake mai kyau, sannan kuma ya tafi dama kaɗan, sai kuma ya ce: Assalamu alaika ya Abubakar Siddiq. Kuma shi ma ka yabe shi da abin da yake mai kyau, sannan kuma ka ƙara hannun dama, sai kuma ka ce: Assalamu alaika ya Umar al-Faruq, ya man farraqa Allahu bika bainal haqq wal batil. Ka yabi Umar radiyallahu anhu da abin da yake mai kyau. To bayan ka gama wannan ziyarar, me ya kamata ka yi? Sai ka mai da fuska wajen ƙibla, ka mai da ƙuburan bayanka, kuma ka roƙi Allah. To kuskuren da yake faruwa, sai mutane su mai da fuska wajen kabari, su ɗaga hannu suna roƙon Allah, kuma fuskar su wajen kabarin. Alhali haka zai ga da kamar suna roƙon Annabi ne, ko kuma suna roƙon sahabin shi, suna Abubakar da Umar. Haka bai kamata ba. Sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk sanda kai gaida su, kai ladabi a wajen gaida su, to in ka zo roƙon Allah sai ka mai da fuskar ka wajen ƙibla. In ka mai da fuskar ƙibla kuma sai ka roƙi Allah, ka yi ta godiya da Allah ya kawo ka wannan guri mai albarka, da Allah ya baka sa'ar ka ziyarci gurin nan, har ka samu ka zo ka gaida Annabi, har ka yi sallah, har ka yi addu'a, ka yi ta godiya, ka yi murna ga Allah subhanahu ta'ala. Shine ya kamata mu yi wannan, shine abun da ya kamata mu sani. Saura kuma na ƙarshe, wa'ansu suna zuwa suna shafan ƙofofin harami da cewar wai ko akwai wata albarka da suka samu, ko kuma suna shafar shubbaki, shine na wajen kabarin Annabi, ko kuma suna shafar wannan, ba shi ba ne. Allah ya hore mu da abu mai lada, mu yi sallah, mu yi addu'a, mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu gaida Annabi, mu gaida sahabban shi. Wannan shine ibada, wannan shine wanda za mu lada a kai, ba shafan Ba shafan siminti ba ko kuma shafan ƙarfe wanda ka san shi yanzu aka yi shi. Duka gyaran gwamnati wadda ta yi, wanda yake wani ma na zamani ne wanda bai wuce shekara ɗaya biyu ba. To ya kamata mu san wannan. Ya Rab, Allah karɓi aikin mu, mu da ku. Allah karɓi ziyaran mu, Allah kai ku gida lafiya, Allah karɓi duk aiki na ƙwarai da aka yi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa nabiyika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.